Labari da ɗumi-ɗuminsa. An kama sama da mutane 100 waɗanda suke kai wa 'yan bindiga labaran abin da yake faruwa, wato suke sanar da su. Masu sauraron mu, gyara zama domin jin yadda gwamnan wato Bello Matawalle ya faɗi yadda wato suka kama mutane 100 da suke kai wa 'yan bindigar rahoto. Kafin mu tsunduma cikin rahoton namu, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa baku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Bello Muhammad Matawalle, gwamnan jihar Zamfara, ya ce mun kama masu kwarmatawa wato 'yan bindiga bayanai fiye da mutane 100 a Zamfara. Gwamnatin Zamfara a arewa maso yammacin Najeriya ta ce ta kama masu kaiwa wato 'yan bindiga bayanai na rahoto, wato informers, fiye da mutum 100 tun bayan wato katse layukan sadarwa a faɗin jihar ta Zamfara. Gwamnan jihar Dr. Bello Muhammad Matawalle ne ya bayyana haka cikin wata hirar ta musamman da BBC Hausa a gidansa wato da ke Gusau, babban birnin na jihar. Toshe duk wata hanyar sadarwa tsakanin masu kwarmata wato masu kaiwa 'yan bindiga bayanai ya yi tasiri sosai, domin a halin yanzu haka mun kama wato informers, wato masu kaiwa 'yan bindiga wato labari fiye da mutane 100, in ji gwamnan wato na Zamfara Bello Matawalle. Tsawon kwana 11 kenan da aka toshe layukan salula a faɗin Zamfara gaba ɗaya, daga cikin matakan da wato hukumomi suka ɗauka ne wato na ƙoƙarin magance wato matsalar tsaro wato da take addabar wato jihar ta Zamfara. Matakin toshe layukan na sadarwa ya shafi yankunan jihar Katsina da ke wato makwabtaka da jihar ta Zamfara. Gwamnan Bello Matawalle ya yi iƙirarin cewa tun toshe hanyoyin sadarwa da aka yi a faɗin Zamfara, babu wani babban abin da ya faru, yana mai cewa 'yan bindigar sun koma suna yi wa wato waɗanda suka sace bulala wato a madadin wato kuɗin fansa da suke karɓa, saboda babu hanyar da za su bi wajen kiran wato iyayensu. Gwamnan Bello Matawalle ya yi bayanin yadda aka wato kuɓutar da ɗalibai fiye da 70 da 'yan bindiga suka sace daga wata makaranta wato a garin Kayar Maradun, wato garinsa na haihuwa, makonni 2 da suka gabata. Gwamnan jihar Bello Matawalle ya ce an ceto ɗaliban ne ta hanyar amfani da wato tubabbun wato waɗanda gwamnati ta yi sulhu da su wato a cikin 'yan ta'addan na 'yan bindigar. Kuma a lokacin Allah ya bani fasahar tunanin rufe network, wato hanyar salula, saboda ga dukkan bincike na babu wato babbar illa kamar sadarwa wato ga 'yan ta'adda, ta nan suke amfani wajen wato yin magana, suke yin abin da suke aiwatarwa. Bayan tsinke layuka wato katse su, ɗaya daga cikin waɗanda muka yi sulhu da su ya yi alkawari na cewa zai gano inda ɗaliban suke, kuma muka yarda aka ceto su. Yana gano su nan take muka ɗauki mataki, wato cikin dare muka wato tura jami'an tsaro aka ƙwato su, in ji Bello Matawalle. Gwamnan kuma ya ce ba wani maganar sasanci da aka yi wato da 'yan bindigar. Da aka tambaye shi ko an yi amfani da ƙarfi ne wajen ceto su, ya ce babu wannan maganar. Tun hawansa mulki gwamnan Bello Matawalle yake ɗa'ar wato sulhu da 'yan bindiga da suka addabi jihar ta Zamfara. A hirarsa da BBC, Bello Matawalle ya ce bai kamata yana hawa gwamna ya shiga yaƙi da 'yan bindiga ba, don haka ya yi sulhu ne domin ba su haƙƙinsu. Sai dai gwamnan ya ce daga baya ya gano akwai yaudara, wato daga baya yaudara ta shiga, wato sun tafi suna kaiwa wato mutane hari, na ga cewa yanzu bari mu yanke hanyar wato da suke samun abinci da kuma sadarwa. Cikin wani bidiyo da ke ta yawo a kafafen sada zumunta, an ga gwamna Matawalle yana jawabi a wani masallaci bayan idar da sallah, inda yake cewa 'yan bindiga sun yi watsi da damar da suka basu Wato na sulhu a baya, yanzu tsakanin su da wato 'yan bindigar babu abin da ya rage illa su yi wato fito na fito da su wajen kashe su, inda halin yanzu kashe sun suka sa gaba, inda Bello Matawalle ya ce yanzu babu wani sulhu da zai ƙara shiga tsakanin su da wasu 'yan bindiga, wato tunda sun ba su dama a baya amma kwata-kwata sun yi watsi da damar tasu. Yadda al'umma suke rayuwa a jihar Zamfara, wato rayuwarsu yanzu haka tana cikin wani irin hali sakamakon bayan da suka saba rayuwa ba. Kwana 12 kenan da katse hanyoyin sadarwa a jihar, wato ɗaya daga cikin wato matakan wato da hukumomi suka ɗauka wato na tsaro domin magance matsalar tsaro na 'yan bindigar da suka addabi Zamfara da maƙwabtan jihohin. Wannan babu shakka abu ne wanda mataki ne da gwamnati ta ɗauka wanda za mu iya cewa matakin ya yi tasiri sosai, duba da irin nasarori da aka yi samu yanzu haka a jihar Zamfaran wajen wato shawo kan harkar matsalar tsaro. Yanzu haka za mu iya cewa an fatattaki 'yan bindigar wato da suke cikin jihar ta Zamfara, kaɗan ne daga cikinsu waɗanda suka rage. Babu shakka sai dai a ce Allah ya saka wa wato gwamna Bello Matawalle, duba da irin yanayin abubuwan da yake samarwa wajen hanyoyin da za su daƙile wato hare-hare na 'yan bindiga wato a jihar ta Zamfara. Wannan mataki da ya ɗauka na rufe layukan wayoyi ya yi tasiri sosai. Inda haka zalika wannan magana da ya yi da yake cewa wato babu sulhu yanzu tsakanin su da 'yan bindiga illa kisa, wato tunda sun yi watsi da damar da suka ba su a baya na su zo a sulhunta da su, wato su daina ɗaukar bindiga ko kuma a ce su daina ɗaukar makami wajen wato kashe al'umma da wato sace su. Wannan mataki ne wato ya sanya wato yanda ake lugudan wuta akan waɗannan 'yan ta'adda wato a jihar Zamfara, ya sanya wannan fitaccen malamin addinin Musuluncin wato Sheikh Ahmadu Gumi yake ganin cewa matakin da gwamnatin ta ɗauka bai dace ba, domin bai kamata a ce ana yin rubdugu na wuta wato na ban wuta akan waɗannan 'yan ta'adda ba, kamata a fito a zo a zauna a yi sulhu da su a ganin sa. Sai dai kuma kamar yadda gwamna Bello Matawalle ya faɗa, wato sun ba su dama tun lokacin da ya hau mulki wajen yin sulhu amma suka yi watsi da wannan. To kaga kenan waccan magana ta Sheikh Ahmad Gumi ba ta da wani tasiri, saboda dama tunda aka ba su dama su zo su ajiye makamansu ba su ajiye ba, to so yake a bi su a ringa lallaɓa su ko ya yake so. Gwamnati fa ita ce mai cikakken iko, ba ɗan ta'adda ba. Ɗan ta'adda idan aka ba shi dama na shawara ga yanda zai yi ya ƙi bi, to fa dama babu yanda za a yi da ɗan ta'adda matuƙar an nemi a shawo kansa ta hanyar lami lafiya ya ƙi, to babu abin da ya fi illa a sada shi ga ubangijinsa, wato a kashe shi. Matakin da wato gwamna Matawalle kenan ya ɗauka a halin yanzu, kuma matakin da ya yi wa al'umma wato na duniya ma daɗi, mutanen Najeriya, ba wai iya 'yan jihar Zamfara ba. To masu sauraron mu, me za ku ce a dangane da wannan rahoto da muka kawo muku? Mun gode.